Barkanku da zuwa shagonmu nan na alfarma. Muna da ɗinki na zamani da kowa zai so, ku kawo ziyara yau. Muna da baban riga, kaftan, agbada, lace, ankara da kayan mata iri daban-daban masu inganci. Ku zo yau, farashi mai sauƙi, inganci tabbatacce. Ku kira ko ku aiko mana saƙo yanzu.
To masha Allah, yanzu za mu fara tutorial ɗin. Abin da za mu yi, za mu shiga cikin abin da ake ce ma Pinterest ɗinmu. To bayan mun shiga Pinterest, za mu nemo hoton da za mu yi amfani da shi. So na faɗa muku number one abin da za ka fara duba, da ka nemi hoto. Da za ka danna inda aka sa search bar ɗin nan. Bayan ka danna search bar, za ka yi searching ɗin wannan, kamar za ka sa Hausa, wannan Hausa, bari mu sa Hausa girls wannan, tunda da mace za mu yi amfani. So muna neman hoto mace mai kyau wanda za mu yi amfani da ita. Kai ma za ka iya zuwa ka ɗauka Pinterest a wannan ɗinka ka yi searching, to zai baka hotunan mata masu kyau. To bayan ya baka wannan hotunan, to kana ganin ga hotuna nan, za ka duba wanne ya kamata ka zaɓa a ciki. In ka duba wanda ya kamata ka zaɓa, sai ka yi selecting. To kuna ganin a nan wajen, bari mu duba wanne ya kamata in zaɓa. Gashi nan ina searching, ina dubawa. To kun ga nan wajen na ga wannan ta yi min normal, tunda na ga ba wai celebrity bace, sai ka danna download. Za ka ga daga nan ƙasan ka danna three dot na ga inda aka sa download, sai ka yi downloading ɗin shi. To bayan ka yi downloading, ka ga ka sauke akan wayarka kenan. To abin da za ka yi next yanzu, za mu je mu koma baya, sai mu shiga cikin abin da ake ce ma ChatGPT ɗin. Na ga na creating ɗin prompt ɗin saboda ban son video na ya tsawo, amma zai muku explanation. Abu ne ba wani abu ba ne, saboda ka san abin da kake so ka kai ma ChatGPT bayani abin da kake so. Amma yanzu bari mu fara shiga cikin abin da ake ce ma Flow AI, saboda a ciki za mu yi generating ɗin video ɗin, saboda muka ɗauko prompt ɗin mu a cikin Flow AI, da mu saka wannan ɗin video ɗin wannan a nan da mu yi generating ɗin video ɗin mu. To kun ga yanzu muna cikin abin da ake ce ma Flow AI. To in kai searching Flow AI, ka tabbatar kana da abin da ake ce ma Gmail, za ka yi sign up da Gmail ɗinka, za a baka 50 credits kullum, ana ba 50 credit. To aka baka 50 credit, za ka zo ka duba ka gani kana da 50 credit. In ka taɓa, zai nuna maka kamar haka. To za mu zo inda aka sa new project. In ka taɓa new project, a wajen new project ɗin nan, kuna ganin ya bari yayi loading. In yayi loading, zai buɗe ma fuskan inda za ka sa abubuwan. To daga nan inda aka sa plus button ɗin nan na sama, za ka yi selecting, za ka yi click ɗin shi. To bayan ka click, na ga inda aka sa uploading, za ka yi uploading ɗin hoton wannan yarinyar first. To in ka yi uploading ɗin hoton yarinyar, zai shigo. To in ya shigo, bayan ka yi selecting ɗin shi, nan akwai ɗan matsalar da na samu ne, na yi set wani wannan security wanda shine bai dai ba shi dama hoton ya shigo da wuri ba, to shi yasa. Amma yanzu za ka ɗauko hoton yarinyar. In ka ɗauko hoton yarinyar ka saka, hoton in ya fito, saboda kai naka lafiya lau, da ka ɗauko zai shigo. Kaga hoton yarinyar da muka yi downloading. To gashi nan ya shigo. To masha Allah, kun gani bayan hoton ya gama uploading, gashi nan ya gama uploading. To yanzu bayan ya gama uploading haka, sai mu koma mu shiga cikin abin da ake cewa ChatGPT. Ka zama kana da ChatGPT, kana da application ɗin, in ka shiga ciki shi ma zaka iya sa email ɗinka ka yi register kai tsaye. Nan na ga na create prompt ɗin, zan shiga cikin three dot ɗin nan, sai in zo nan inda aka sa Hausa wannan native speaking. To ga prompt ɗin nan, ga inda na yi explanation, ga prompt ɗin. Kawai na ce abin da na ce ma ChatGPT a nan wajen, kuna ganin three scene ne, saboda a Flow AI mun san abin mu 3 wannan 10 seconds ne video ɗin da mu iya creating. To shi yasa sai na ce mai ina so ya ban video na 30 seconds, duka video ɗin na talla, amma ya zama irin tallan kayan Hausawa ne haka, irin shagon kayan Hausawa na arewa, ya zama wanda za ta yi magana ta zama Bahaushiya, ta sa native Hausa, wannan ta sa kayan Hausawa, wannan native dressing ɗin Hausawa full. Shine sai ban wannan prompt ɗin. To wannan kar ku damu, wannan saboda ba full wannan ɗin ba ne, shi yasa description na ɗaya muku briefly ne. Da ka ba shi haka, sai ka kwafa prompt ɗin. In ka kwafa prompt ɗin, sai ka zo wannan hoton ɗin. To da ka danna tsakiya, za ka ɗaura hannunka, zai kama wa'annan hoton. Za ga inda ka sa add prompt, sai ka yi adding ɗinta. In ka yi adding ɗin hoton, ka ga wannan inda bayan ka danna kan hoton, za ga wannan hoton ya fito. In ya shigo, sai ga ka ɗan taɓa wani inda na taɓa ɗin, inda aka sa add prompt, sai ka zo ka yi pasting ɗin prompt ɗinka. To ka yi pasting ɗin prompt ɗinka, sai ka zo a nan wajen. Kun ga muna da, za ka iya samun abunka a wannan frame Video ɗinka under frame, za ka iya mai da shi ingredient, ka zama yana kan ingredient, ba kan frame za ka mai da shi ba, yana kan ingredient na wajen. To wajen ratio ɗin na 9 16, 9 by 16, sai ka mai da shi 9 by 16, kar ka yi selecting 16 by 9. A wajen nan wajen wanda da aka sa 1s, 2s ɗin nan da sauransu, ka bar shi. Nan kuma inda aka sa Omis ɗin nan, Omis Flash ɗin nan, shi da mi selecting. Wannan da wa'annan duka model ne na video wanda za ka yi selecting, amma Omi Flash da ka yi selecting. In kai selecting Omi Flash, a nan wajen kuna ganin muna da 4 seconds, 6 seconds, 8 seconds zuwa 10 seconds. To 10 seconds za mu zaɓa saboda mun ce za mu video na 10 seconds each wannan kenan. To a daidai nan wajen, bayan ka gama wannan selecting, kamar yadda ka gan shi haka, haka da ka saita naka kai ma. To yanzu sai ka zo ka ƙara taɓa tsakiyan. In ka ƙara saboda za ga inda aka sa add prompt, sai hoton zai sauko, da ga mai ya ma ƙaramin hoto na wajen. To kana nufin za ka yi amfani da hoton da ka sa mai prompt. To sai ka paste prompt, sai ka zo ka danna wannan arrow ɗin next. To zaran ka danna wannan arrow ɗin next, za ka ga hoton yana running. Gashi nan yana tafiya, yana running, yana running. To bayan ya gama running, za ga ya ce yana under queue, yana nufin kar ka taɓa komai, kawai haka ka bar shi, zai ci gaba da tafiya da kanshi. Za ga ya pick up kuma. Da ya pick up, ya ga yana reading time, yana reading. To za ka bar shi, da ya kai irin kamar 40%, 30%, za ga ya gama yawa generating ɗin bidiyo ɗinka. To sai ka ɗan tsaya ka jira. To kun ga ga bidiyo ɗinmu na farko, wannan na minti, wannan ɗin na minti 10, second 10 ya ga generating. To kuna ganin gashi nan, za ku ga inda take advert, amma na ga na play ɗin bidiyon tun farko. Kun ga inda na yi generating ɗin shi kenan. First wannan kenan, tunda na 30 seconds ne, na ga na generating 10 seconds. To dama an mun prompt ɗin na ce raba min shi guda uku. Kun gani? To na ga na gama generating wannan. Kun ga yadda bidiyon yayi kyau, very simple, ba wani wahala. To su ma sauran haka zaka je ka ɗauko wannan scene 2, za ka ɗauko prompt ɗin scene 2. Kuna ganin ga scene 2 nan, za ka ɗauko prompt ɗin shi ma the same method, shi ma za ka zo ka kwafa. In ka gama selecting ɗin prompt ɗin, ka kwafa prompt ɗin gaba ɗaya shi ma duka daga bakin scene 2 zuwa duka prompt ɗin da yake under scene 2, za ka kwafa shi daga sama kan Hausa dialogue ɗin. In ka kwafo shi ka yo ƙasa, kuna ganin gashi nan last one ɗin, sai in danna copy. Bayan na danna copy, sai in ƙara komawa under Flow AI. In na ƙara komawa, to wannan sai in zo in danna saman koma back. In na koma back, kun ga a nan wajen akwai dabarar da muke yi na abin da muke cewa muna saving frame. To kun ga tun ya ga mana generating, ba sai mun ƙara amfani da wancan hoton ba. Za ka ɗan jawo bidiyo ɗin daidai inda fuskanta ya fito da kyau, ka ga nan, sai ka zo inda logo ɗin da yake, inda aka kawo kamar logo ɗin image, sai ka taɓa shi, zai yi ma saving ɗin wannan hoton. In ya ma saving ɗin hoton, to ya baka dama. To bayan ka yi creating ɗin image frame, to yanzu wannan image frame ɗin shine zai zama kamar reference ɗin image ɗinka. Kaga inda muka taɓa shi, shi ma sai ka yi pasting, sai ka zo ka danna arrow ɗin nan, shi ma in ya tafi next, shi ma zai ma generating ɗin next scene kenan, scene 2 kenan, shi ma zai generating ɗin video ɗin. To bayan ya generating ɗin video ɗin, za ka jira ya zama yana kan under queue. In yana under queue, yanzu ya ci gaba. To bayan ya ci gaba haka, shi ma zai gama generating ɗin video in the next some seconds kaɗan, zai gama generating video. To kun ga video ya gama generating, gashi nan dai muka play ɗin video. Video ɗin za ku gani video ɗin ya fara. To gashi ne ya kusa gamawa, muna wannan. To kun ga ga second video shi ma ya da generating. To shi yana ake generating the same method ne, kuna ganin duka ya ga muku generating ɗin video ɗin, shi ne second prompt. To kun ga yanzu ya kama second 20 kenan, saboda 10 second, another 10 second. To yanzu za mu je last wannan inda za mu iya zuwa, shi ma mu ɗauko wannan ɗin mu, last scene ɗinmu shine scene 3, shi ma wanda za mu zo mu yi amfani da the same method. Muka yi amfani da the same method, shi kenan zai mana mai ake cewa, shi ma zai ƙara mai generating. Shi ma za mu zo inda aka sa downloading, ko inda aka sa arrow ɗin, za mu sauka bidiyon. To ya sauka kan wayar mu kenan. Shi ma bidiyo na biyu, bari mu je mu sake downloading ɗin shi. To haka za ka ƙara wajen arrow ɗin nan, za ka ga inda aka sa download, arrow ya kalla ƙasa, ka yi downloading ɗin shi. To kaga ka sauke shi akan wayar ka kenan. To yanzu kuna ganin, to in bayan ka sauke, yanzu za mu je under scene 3. Kuna ganin muna under scene 3, shi ma za mu je mu kwafo shi gaba ɗaya. In muka kwafo shi, za ku ga daga dialogue ɗin da kwafo shi, ka zo har ƙasa, kana gani, sai ka zo inda aka sa copy ɗin nan, daidai nan za ka tsaya. In ka zo inda aka sa copy, sai mu yi copy ɗin shi. In muka yi copy ɗin shi, to kuna ganin sai mu koma can cikin wannan Google Flow ɗinmu, wajen Omis ɗinmu, sai mu ƙara amfani da wannan hoton, mu ƙara danna hoton, sai ka mana wannan add prompt ɗin, sai mu taɓa shi, hoton ya sauko ƙasa, sai mu zo mu ƙara pasting ɗin wannan ɗinmu, Abin da ake ce ma prompt ɗinmu shi ma da mun sake shi, sai mu jira shi ma ya gama generating. Shi ma da ya gama generating, insha Allah mun gama generating ɗin scene ɗinmu guda uku kenan. To yanzu bayan mun generating ɗin scene ɗinmu guda uku, sai mu zo mu yi combining ɗin shi. Da mu iya zuwa mu shiga cikin CapCut ko duk wani video editing da kake da za ka yi amfani da shi. To ina da video editing wanda insha Allah zan ba ku shi, wanda ya zama free ne, ba sai ka biya ko sisi ba. Ku ci gaba da bibiyan wannan channel ɗin. To kuna ganin gashi nan, shine wannan video na uku kenan ya gama generating. To shine scene ɗinmu, ka ga nan ka yi generating ɗin 30 second advert. To wannan advert ɗin kana iya samun a lot of money. Company na iya cewa ka yi mai advert. To da wannan haka za ka iya ka yi generating form, ka yi generating, ka yi advert, wanda wannan ana samun a lot of money ta irin wannan advert ɗin. Kuna ganin wannan yanzu very perfect. Kun ga yadda bidiyon ya fito clean. To shi kenan, shi ma sai ka danna inda aka sa arrow, shi ma sai ka inda arrow ne nuna download down, sai ka yi downloading ɗin shi. To bayan ka yi downloading ɗin shi, mun gama downloading ɗin shi kenan. To yanzu za mu je mu shiga cikin abin da ake cewa CapCut ɗinmu. Ba muka shiga cikin CapCut, ga CapCut ɗin, za mu zo inda aka ce new video, aka taɓa inda aka sa new video. Daga nan sama in ka taɓa inda aka sa new video, bayan ka saba new video, za ka zo ka yi selecting ɗin wa'annan bidiyon. Za ka san ga video ɗaya, ga su nan, za ka yi selecting ɗinsu guda uku a lokaci ɗaya, na farko, na biyu, na uku, haka kawai za ka jera su. Ga na farko na, ga na biyu na, na uku nan. Za ka taɓa wajen dot dot ɗin, sai ka zo inda aka sa add, sai ka yi adding ɗinsu. Da ka yi adding ɗinsu, baka da wani abu da za ka yi. Haka ma kana iya barin su, ya ga ya ma combining ɗinsu kawai, ga shi nan duka suna tafiya. In kuma kaga akwai ɗan wani waje da ya ɗan yi slow, kana iya cire shi. In kuma babu wajen da ya slow, kawai the best thing, kawai za ka zo inda aka sa export, kawai ka danna export, ka yi exporting ɗin shi out, shi kenan zai sauka cikin wayarka. To kaga ka haɗa long video ɗinka kenan. To kuna ganin gashi nan, in ka yi playing ɗin shi, kana ganin duka ukun za su tafi a daidai ba tare da wai sai ka tsaya wani damun kanka ba. Wani perfect editing shi kawai CapCut ɗin amfanin shi ya haɗa ma video ɗin waje ɗaya. Duk wani video editing da ka iya, na farko, na biyu, na uku, haka da ka ɗauko shi yadda ka yi generating ɗinsu, da ka haɗa su waje ɗaya, shi kenan za ga bidiyon ya tafi perfect, ba sai ka ta wani ko ka ƙara wani nauyin wani abu ba ko ka yi wani abu. Lafiya lau video ɗinka zai sauka. To wannan shine briefly explanation game da yadda za mu iya amfani mai creating ɗin AI, saboda wannan ma wata baiwar Allah ce ta tambaye ta yaya za ta iya yin AI advert akan wannan ɗinta. To in kun ji daɗin wannan bidiyon, ko kuma ta ku mana liking, ku sharing, kuma ko kuma ta ku yi joining ɗin group ɗinmu akan sauran class ɗin da za mu yi amfani da shi. To na gode, ko kuma ta sai an jima.